Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Ga labaran Al'umma TV, mai karanta muku Rabi'atu Lawal Adam Rabiuti. Farko ga muhimman kanunsu. Ministan Ilimin Najeriya ya shawarci ɗaliban jami'a da su tsame kansu daga zanga-zanga. Jami'an tsaro soji sun mamaye manyan tituna Abuja gabanin zanga-zanga. Kantomar riƙo na ƙaramar hukumar mulkin Anka ya sha alwashin gyara matsugunan 'yan gudun hijira. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da sarkin Sabon Birnin Gobir. An kama ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara bisa zargin garkuwa da mutane. Fiye da asibitoci 500 masu zaman kansu aka rufe a cikin watanni 6. Isra'ila na shirin kai farmaki a wani sansanin 'yan gudun hijira. Ga cikakkun labarin. Ministan Ilimin Najeriya Farfesa Tahir Mamman ya shawarci dukkan ɗaliban jami'o'i da su kasance cikin jami'arsu a lokacin zanga-zangar da ake shirin gudanarwa a faɗin ƙasar. Ministan ya bayar da shawarar ne cikin wata sanarwa da Hukumar Kula da Jami'o'i ta ƙasa ta fitar a yau Litinin da ke ɗauke da sa hannun muƙaddashin babban sakataren hukumar. Ministan ya ce ya bayar da shawara ne saboda baya son ɗalibai su saka rayuwarsu cikin haɗari. Gwamnatin tarayya na sane da 'yancin 'yan ƙasa kan gudanar da zanga-zanga ta lumana, amma ta fi damuwa da tsaro da kuma kwanciyar hankalin ma'aikata da na ɗalibai da jami'o'i idan ana zanga-zanga. Ministan Ilimi ya umarci shugabannin jami'o'i da su tabbatar da tsaro da kuma tsaron al'ummar jami'a da na ɗalibai da na ma'aikata. Direbobi a kan babbar hanyar Keffi zuwa Abuja a ranar Litinin sun shiga tsaka mai wuya bayan da sojoji suka tare babbar hanyar domin gudanar da bincike kan motocin da suka nufi Abuja. Sojojin sun dasa shingen bincike a barikin sojoji na Sani Abacha kafin shataletalen Aya. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta ce ta kama wasu mutane da zargin haɗa baki da 'yan bindiga a jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Shehu Dalijan ya tabbatar da kama ɗan majalisar jihar yayin zantawa da manema labarai. Ya kuma bayyana cewa hakimin Ƙauran Namoda Alhaji Jafaru Abdullahi Kamburki da tsohon shugaban ƙaramar hukumar Nasiru Muhammad na daga cikin waɗanda ake zargi. Kwamishinan 'yan sandan ya ce ana binciken hakimai uku: hakimin Ɗanjibga, hakimin Bukkuyum da unguwar Gwairo da ke ƙananan hukumomin Tsafe da Bukkuyum, wanda ba a bayyana sunayensu ba. Wakilinmu Imrana Bashir Sanda yana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Dalijan ya ce bincike na farko da 'yan sandan suka gudanar ya nuna cewa hakimin Ƙauran Namoda ya haɗa baki da wasu mutane biyu da ake zargin 'yan fashi da makami ne, Alhaji Bala da Hali Sidi, tare da yin garkuwa da mutane tara a ƙauyen Gidan Sambo da ke ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda. Kwamishinan 'yan sanda ya ce mutane uku sun karɓi kuɗin fansa naira 800,000 kafin sakin waɗanda suka yi garkuwa da su. Kwamishinan ya ce an kama Ibrahim ɗan majalisar dokokin jihar bisa zargin da hannunsa wajen sace Alhaji Ibrahim Sarkin Fada mai shekaru 80 a kasuwar daji. Dalijan ya ce tsohon shugaban ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda wanda yake tsare ana zarginsa da haɗa baki da Hali Sidi da Alhaji Baki suka yi garkuwa da Alhaji Ango na ƙauyen Kumariya. Hakimin Ɗanjibga, hakimin unguwar Gwairo da kuma hakimin Bukkuyum za su fuskanci kwamitin bincike da gwamnatin jihar ta kafa kan ayyukan 'yan fashi da makami. Kafin kafa kwamitin, 'yan sandan sun gudanar da bincike kan lamarin tare da miƙa rahotonsu ga gwamnan jihar Dauda Lawal domin ci gaba da ɗaukar mataki. Ƙarshen rahoton kenan, Imrana Bashir Sanda, labaran al'umma.
Kantomar riƙo na ƙaramar hukumar mulkin Anka ya sha alwashin gyara matsugunan 'yan gudun hijira. A ci gaban ayyuka raya al'umma, kantomar riƙo na ƙaramar hukumar mulkin ta Anka, Alhaji Bashar Musa ya yi alƙawalin gyara matsugunan 'yan gudun hijira da 'yan bindiga suka ɗaiɗaita a yankin. Kantoman ya sanar da hakan ne lokacin da ya kai ziyara a babban matsugunan 'yan gudun hijira da ke sabon gidan sarkin Zamfara domin duba halin da suke ciki, tare da yin alƙawalin gyara musu ɗakunan kwana cikin lokaci kasancewar lokacin damina.
A nasa jawabin, shugaban sansanin a madadin ɗaukacin al'ummar da ke gidan ya gode wa kantoman tare da yin addu'o'in samun nasara a gwamnatin Dauda Lawal bisa shirin ta na tabbatar da zaman lafiya. Gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da dashen bishiyoyi miliyan 3 a ƙananan hukumomi 44 domin magance matsalar ɗumamar yanayi da kwararowar hamada a faɗin jihar. Gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ne ya ƙaddamar da dashen a rukunin birnin Kwankwasiyya da ke kan titin Zaria. Wakilinmu daga jihar Kano, Walid Yusuf Hari, na ɗauke da ƙarshen wannan rahoton.
A ƙoƙarinta na yaƙi da ɗumamar yanayi da inganta muhalli, gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da dashen bishiyoyi sama da miliyan 3 a ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar. Gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ne ya jagoranci rabon ƙananan bishiyoyin ga ɗalibai da sauran masu lambu a harabar rukunin biranen Kwankwasiyya da ke kan titin Zaria. Yayin da yake jawabi a wajen gangamin, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana aniyar gwamnatinsa na magance ɗumamar yanayi da kwararowar hamada da ke barazana a faɗin jihar, musamman a yankunan karkara.
Al'umma su fito gaba ɗaya a dawo da shuke-shuken bishiyoyi a gidaje, a ofisoshi, a asibitoci, a makarantu, a kamfanoni, a kan tituna da dukkan inda ya kamata a shuka bishiya. Mun farfado da wannan al'amari na shuka bishiyoyi a duk inda ya kamata a faɗin ƙananan hukumomi 44. Wannan za mu ci gaba da shi ne domin kaucewa yanayi na wannan lokaci da kwararowar hamada cikin wannan jiha tamu, da tabbatar da samun iska mai lafiya ingantacciya, saboda shaƙa wanda al'umma suke yi, wanda wannan bishiyoyi suna taimakawa wajen kauda cututtuka da yawa na zamani, wanda da ba don haka ba za ka samu al'umma da yawa suna asibitoci ko suna kwanta a gidajensu. Al'umma su fito kwansu da kwarkwata su fara wannan shuke-shuke. Yanzu mun yi sa'a, muna yanayin damuna, ruwa ya sauka. Saboda haka duk bishiyar da aka shuka, in Allah da muna sa ran za ta farfado, za ta tashi ta yi albarka.
Da yake nasa jawabin a wajen taron, Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu ya ba da tabbacin cewa masarautar Kano a shirye take da ta ba wa gwamnatin goyon baya wajen magance matsalar ɗumamar yanayi da kuma samarwa al'ummar jihar Kano kyakkyawan muhalli.
Faɗakar da mutane akan haɗarin sare bishiyoyi da rashin shuka bishiyoyi da canjin yanayi, kuma duk wanda yake bibiyar labaru ya san an fara ganin sakamakon rashin gaggauta aiki akan wannan a ko'ina a duniya. Ƙasashen da ba su san zafi ba, yanzu zafi ya ishe su, har gobara ake yi a cikin daji. Lafiyar al'umma tana cutuwa saboda rashin isasshun bishiyoyi. Ya kamata kowanne ya tabbatar shi ya shuka bishiya. Haka al'ummar gari, duk mun tashi a cikin gari, cikin gidaje, tsakar gida sai a shuka bishiya. Zai samu amfanin ta, kuma sannan zai taimaka mana, zai taimaka wa duniya ga baki ɗaya wajen kare wannan yanayi.
A ƙarshe gwamnan ya jagoranci ayarin manyan baƙi wajen fara dashen bishiyoyin. Daga fadar gwamnatin jihar Kano, Walid Yusuf Hari, labarun al'umma.
Sarkin Gobir na Gatawa Isa Muhammad Bawa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Sokoto, ASP Ahmad Rufa'i, ya tabbatarwa manema labarai cewa 'yan bindiga sun sace Sarkin Gobir Alhaji Muhammad Bawa Isa tare da ɗansa. Matsalar rashin tsaro na ci gaba da hana mutane bacci da idanu biyu rufe a wasu sassan Najeriya, duk da ƙoƙarin da mahukunta ke yi na samun sauƙin matsalar.
Yanzu haka 'yan uwa da sauran jama'ar gari na ci gaba da nuna alhini akan wannan lamari da ya faru da Sarkin Gobir, wanda ba da jimawa ba ne aka sauya masa wurin aiki zuwa Gatawa. Ƙungiyar likitoci masu zaman kansu ta Najeriya ta bayyana cewa aƙalla asibitoci masu zaman kansu 500 ne aka tilastawa rufewa a faɗin ƙasar, sakamakon matsin tattalin arziki da ake ciki a cikin watanni 6 da suka gabata. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Dr. Kai Adesola ne ya bayyana haka ga manema labarai a Makurdi da ke Benue. Adesola ya ce asibitocin da abin ya shafa sun dakatar da ayyukansu saboda wahalhalu da suka biyo bayan ƙasa biyan kuɗin magani, rashin isasshen kuɗin tsarin inshorar lafiya na ƙasa da kuma tsadar rayuwa. Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabijin na Al'umma TV, amma kafin mu je hutun rabin lokaci, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Ministan Ilimin Najeriya ya shawarci ɗaliban jami'a da su tsame kansu daga zanga-zanga. Jami'an tsaron soji sun mamaye manyan tituna a Abuja gabanin zanga-zanga. Kantoman riƙo na ƙaramar hukumar mulkin Anka ya sha alwashin gyara matsugunan 'yan gudun hijira. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da sarkin Sabon Birnin Gobir. An kama ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara bisa zargin garkuwa da mutane. Fiye da asibitoci 500 masu zaman kansu aka rufe a cikin watanni 6. Isra'ila na shirin kai farmaki a wani sansanin 'yan gudun hijira. A dakace mu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Barkanmu da dawowa. Asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya bayyana cewa a cikin sama da yara miliyan 3.4 na 'yan ƙasa da shekara 5 a Kano, miliyan 2 daga cikinsu na fama da matsalar rashin abinci mai gina jiki. Shugaban ofishin hukumar a Kano, Mr. Rahama Rihud Mohammed ne ta bayyana hakan a lokacin ƙaddamar da taron kiwon lafiyar yara da mata masu juna biyu na shekarar 2024 da aka gudanar a unguwa uku a ƙaramar hukumar Tarauni da ke jihar. Wakiliyarmu Hamida Abubakar Ɗansadau tana ɗauke da ƙarshen wannan rahoton.
A cewarsa, jihar Kano mai yawan al'umma kimanin miliyan 17 tana da yara sama da miliyan 3.400 da 'yan ƙasa da shekaru 5, waɗanda fiye da rabi ke fama da matsalar tsangwama. A nasa jawabin, jagoran ƙungiyar Alive and Thrive Team a Kano, Dr. Ashiru Hamza Muhammad ya bayyana cewa a matsayin ɗaya daga cikin abokan haɗin gwiwar ci gaban kiwon lafiya na jihar, ƙungiyar tasu tana taimakawa gwamnatin jihar Kano musamman a ɓangaren abinci mai gina jiki da kuma ƙananan abubuwan gina jiki. Gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa gwamnatinsa na yin ayyuka da dama a fannin kiwon lafiya domin inganta harkokin kiwon lafiya. Ya ƙara da cewa jihar ta nuna himma da ƙwazo a shirye-shiryen inganta abinci mai gina jiki, inda ya ƙara da cewa jihar ta shirya samar da ayyukan kiwon lafiya mai sauƙi da ɗaukacin ƙananun hukumomi 44 na jihar. Hamida Abubakar Ɗansadau, Labarun Al'umma.
Gwamnatoci da mahukunta a jihar Adamawa na ci gaba da jan hankalin al'umma kan batun zanga-zanga a jihar. Wakilinmu Awal Bobo daga jihar Adamawa yana ɗauke da ƙarshen wannan rahoton.
A yayin da ƙasar nan take fuskantar barazanar yin zanga-zangar lumana, kamar yadda wasu da ke ra'ayin yin zanga-zangar ke ikirari. Su kuwa shugabannin ƙungiyoyin 'yan kasuwan Arewa, wato Arewa Traders Association da ta Gamzaki Traders Association, suka gudanar da taro ga 'yan kasuwar da ma al'umma baki ɗaya game da illoli da ke tattare da wannan batu na zanga-zangar, inda suka yi Allah wadai da wannan batun, kuma ba sa goyon wannan zanga-zangar. Alhaji Ibrahim Muhammad 86 da ke zama shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na Arewa Traders Association, kana kuwa shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta Gamzaki na jihar Adamawa, ya bayyana wa Al'umma TV silan wannan taron nasu.
Makasudin tara mu a nan gaba ɗaya, Allah sa yau mun taru a nan saboda mu 'yan kasuwa Na Northern Najeriya gaba ɗaya mu faɗi matsayinmu akan matsaloli da yake fuskantar ƙasar nan, musamman matasa da suka kawo wani tsari da ake cewa za su fita da zanga-zanga saboda neman wasu buƙatunmu da muke da su a Najeriya. So akan wannan muka yi shawara, mu 'yan kasuwa za mu zauna gaba ɗayanmu mu gaya wa duniya matsayinmu. Mu 'yan kasuwa, wannan zanga-zanga ɗin mun nisantar da kanmu daga ciki, kuma ba mu goyi bayan wannan zanga-zangan ba, saboda kuma yanayin da ake ciki a ƙasar nan na irin wannan zanga-zangan da ya taso. So muna ganin in ya soma ba mu san ƙarshensa ba. Sannan kuma yawanci in ka duba duk zanga-zangan da ake a duniya, musamman ma a Najeriya, in an soma shi, to mafi kashi 75 cikin 100 abun yana dawowa wahalan kan 'yan kasuwa ne.
Wanda ya wakilci ɓangaren 'yan sanda a wannan taron ya ce su fa duk wani zanga-zangar da za a gudanar ba tare da bisa ƙa'ida ba, to haƙiƙa ba sa goyon bayan haka, kuma ba za su bari su zuba ido su ƙyale wasu suna tada husuma ko tada zaune tsaye ba.
Mu dai muna sake jaddada wa al'umma da 'yan kasuwa cewa ba za mu taɓa lamuncewa wannan zanga-zanga ba. In akwai masu matsala da gwamnati ko masu damuwa da gwamnati, akwai hanyoyin sulhu da dama wanda za ka bayyana damuwanka. Sai a bi wannan matakan da wannan hanyoyin wajen gaya ma gwamnati ga damuwanmu, ga damuwanmu, ga damuwanmu. Amma ba wai a je a shirya wani abu da zai tayar ma da jama'a hankali ba, har ya kawo rasa rayuka da dukiyoyin jama'a ba akan sunan zanga-zanga. Ba za mu taɓa lamunce masa ba.
Honorable Ahmed Lawan, babban mai baiwa gwamnan jihar Adamawa shawara a maganan tsaro da kuma zaman lafiya a tsakanin al'umma, shi ma a gwamnatance ya ce gwamnatin jihar Adamawa ba ta goyon bayan batun wannan zanga-zangar.
Na farko dai, duk wani zanga-zanga da za a yi in ba na lumana ba, gwamnatin jihar Adamawa ba ta goyon baya. Kuma mun yi Allah wadai da wannan zanga-zanga da ake so a yi, saboda abin da ya sa ba mu san su wa suka shirya zanga-zangan ba. Har yanzu kuma ba wanda ya fito daga anan Adamawa ya ce su suka shirya wannan zanga-zanga. So don haka mu mutanen jihar Adamawa da gwamnatin jihar Adamawa, babban aikinmu shine mu tabbatar da cewa mun kare dukiya da kuma rayukan al'umma. Shi yasa ba za mu yadda wani ko wasu su fito daga wani wuri don su kawo mana rashin zaman lafiya a jihar Adamawa ba.
Kamar yadda rahotanni ke nunawa, al'ummar ƙasar suna da ikirarin yin zanga-zangar ne ranar 1 ga watan Agusta, da kuma nuni da cewar wannan ita ce kaɗai turancin da gwamnatin Najeriya za ta iya ji domin cire musu kitse a wuta, haɗa daga maida tallafin man fetur da abin da ya shafi harkan tsaro da kuma yanayin tsadar rayuwa kamar yadda suke ikirari. Auwal Bubbo, Al'umma TV, daga Yola, jihar Adamawa a Najeriya.
Allah mai kowa mai komai ya yi wa tsohon ɗan jaridar Alhaji Lawal Yusuf Saulawa rasuwa. Ya rasu ne a daren Asabar a gidansa da ke Badikko a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu. Saulawa ya yi aiki a matsayin wakilin BBC a shekarun 1970. Ya kuma zama kwamishinan yaɗa labarai a tsohuwar jihar Kaduna a shekarun 1980. Sannan ya taɓa zama kwamishinan yaɗa labarai na jihar Katsina. Marigayin ya riƙe daraktan shirye-shirye a gidan rediyon Muryar Najeriya kuma babban darakta a hukumar FRCN. Bayan ya yi ritaya, ya yi aiki a matsayin janar manaja a gidajen rediyon Nagarta Kaduna. Marigayi Saulawa ya rasu ya bar mata uku da 'ya'ya 13, jikoki da 'yan uwa da dama. An yi jana'izarsa kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Ma'aikatar Tsaro ta Isra'ila ta faɗa cewa tana shirin kai farmaki a kan mayaƙan Hamas a Khan Younis da aka tsugunar da dubban 'yan gudun hijira. Umarnin ya biyo bayan martani da Isra'ila ta bayar kan wani makamin roka da ta ce an harbo ne daga wurin. Umarnin kwashe mutanen shi ne na biyu cikin mako guda daga wurin da aka keɓewa Falasɗinawa da suka tsere daga wasu sassan Gaza. Sau tari ana tada Falasɗinawa da dama da suke neman mafaka daga farmaki ta sama da ƙasa da Isra'ila ke kaiwa. Yanzu kuma sai labaran wasanni tare da Bashar Ibrahim Umar.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta gama ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan gaban Ingila mai shekaru 24 Jadon Sancho, amma sai ta biya Euro miliyan 50 ga Manchester United.
kafin ta mallaki ɗan wasan. Manchester United tana neman ɗauko ɗan wasan bayan Faransa mai shekara 26 Noni Makale ko ɗan wasan tsakiyar Uruguay mai shekaru 23 Manuel Ugarte ko kuma ɗan wasan bayan Slovakia mai shekara 29 Milan Skriniar domin cike gurbin Sancho. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta kusa kammala cinikin ɗan wasan bayan Brazil mai shekaru 25 Emerson Royal daga ƙungiyar Tottenham. Haka zalika, ƙungiyar West Ham United ta shirya biyan AS Monaco Euro miliyan 29 domin ɗauko ɗan wasan tsakiyar Faransa mai shekara 25 Youssoufa Fofana. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid da Manchester United Raphael Varane, ɗan ƙasar Faransa, ya kammala komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como daga ƙungiyar ta Manchester United. Ƙungiyar Como da take buga wasa a Italy tana ƙarƙashin jagorancin tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Cesc Fabregas. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta kasa cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli akan ɗan wasan gaban Napoli Victor Osimhen, ɗan ƙasar Najeriya, duk da yake tuni dai aka dakatar da cinikin. Ƙungiyar ta Napoli tana son ta kammala cinikin ɗan wasan gaban Chelsea Romelu Lukaku, yayin da ƙungiyar ta Chelsea take so a yi musaya da Victor Osimhen tare da cikon kuɗi ga ƙungiyar ta Chelsea. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta dakatar da cinikin da take yi da ƙungiyar Napoli akan ɗan wasan gaban Napoli Victor Osimhen, yayin da ƙungiyar ta Napoli take son kammala cinikin ɗan wasan gaban Chelsea Romelu Lukaku, yayin da Chelsea take so a musanya da Victor Osimhen tare da cika ma ƙungiyar ta Napoli kuɗi. Matashin ɗan wasan nan da ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG wanda ya zama aro a ƙungiyar RB Leipzig a shekarar da ta gabata, Xavi Simons, yana gab da yanke hukunci a kan makomarsa, yayin da ƙungiyar ta Leipzig da sauran ƙungiyoyi da ke Turai suke son ɗaukar ɗan wasan daga ƙungiyar ta PSG. Yayin da PSG take son ta ba da ɗan wasan a matsayin aro, duk da ɗan wasan bai amince da ya ƙara tafiya a matsayin na aron ba. A ci gaba da buga wasan Olympic ta shekara ta 2024 da ake bugawa a ƙasar Faransa a yau Litinin 29 ga watan Yuli, inda za a fafata a ƙwallon mata, yayin da Najeriya za ta kara da Australia a rukunin ba. Tseren keke na maza na kan tsauni, Alex Miller na Namibia da Alex Hafeta na Afirka ta Kudu za su fafata, yayin da a zamiyar igiya kuwa zagaye na uku a Tahiti akwai 'yan zamiyar igiyar ruwa na Morocco da Afirka ta Kudu da za su fafata. So ƙarshen rahoton kenan, Bashir Ibrahim Umar, labarun Al'umma TV.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin in sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanin su. Ministan ilimin Najeriya ya shawarci ɗaliban jami'a da su tsame kansu daga zanga-zanga. Jami'an tsaron soji sun mamaye manyan tituna Abuja gabanin zanga-zanga. Kantoman riƙo na ƙaramar hukumar mulkin Anka ya sha alwashin gyara matsugunan 'yan gudun hijira. 'Yan bindiga sun yi garkuwa da sarkin Sabon Birnin Gobir. An kama ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara bisa zargin garkuwa da mutane. Fiye da asibitoci 500 masu zaman kansu aka rufe a cikin watanni 6. Isra'ila na shirin kai farmaki a wani sansanin 'yan gudun hijira a Gaza. Ƙarshen labarin namu na yau kenan. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta muku, Rabi'atu Lawal Adam Rabiuti, nake ce da ku ma'asalam.